Jama'a masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na shirin Siyasa Daidai da Zamani. Shirin Siyasa Daidai da Zamani shiri ne wanda SVB Hausa TV a Najeriya ke gudanarwa domin tattaunawa da wasu mashahuran mutane kuma jagorori a cikin al'umma. To ranki daɗe, jama'a masu kallon mu da sauraro za su so su ji sunanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni dai sunana Ambassador Samira Bala Usman, tauraruwar ƙasar Hausa. Kuma ni 'yar mazauniyar Kano ce, Gwale Local Government.
Na to ranki daɗe, masu kallon mu za su so su ji menene ɗan takaitaccen tarihi.
Tarihi na, ni dai 'yar Kano ce. An haife ni a Sani Mainagge. Sannan kuma na yi makaranta ta a BUK Staff School. Na yi secondary school ɗina a FGC Kazaure. Na yi Bayero University, na karanci Islamic Studies.
Na'am. To ranki daɗe, duba da ga yanda kika ɗan ba da ɗan takaitaccen tarihin ki, ga kuma fannin da kika yi karatu na harkar addinin Musulunci. Masu kallon mu za su so su ji menene dalilin da ya ja hankalinki har kika shiga cikin ita wannan harka ta siyasa a matsayin ki na 'ya mace.
Gaskiya dai na farko da bani da ra'ayin shiga siyasa. Amma kuma na ga cewar abin ya kamata na shigo ɗin domin ina kishin wasu abubuwa da suke faruwa na Bahaushe da matasa. Abin yana damuna da za ka ga cewar suna shaye-shaye, harkar daba, mata za ka ga su ma mace-macen aure, abubuwa dai daban-daban gaskiya wanda dai suka sani na kishin abin, na ji nima ina son in shigo a dama da mu.
Na'am. To masu kallon mu za su so su ji, tunda kin shigo cikin ita wannan harka ta siyasa, gashi kina buƙatar har a dama da ke, wani ƙuduri ne da ke wanda za ki iya bayyana wa masu kallo da sauraro za su fahimci cewar da gaske kike yi takarar, kika tsaya domin ki taimaki al'umma, ki kawo ci gaba a cikin watan Kano ta Tsakiya da kike nema?
Ƙudurina a har kullum shine duk wanda a samu ci gaba, ko da ba ni ba ce ba. To kullum muna addu'a akan Allah ya sa a samu sauyin da al'umma su ma za su tabbatar da cewar an samu sauyin gwamnati, suna jin daɗi, su ma ana tunawa da matasa, ana tunawa da mata a cikin tafiyar harkar siyasa. Domin a harkar siyasa nan za ka ga cewar masu jajircewa a ciki su tsaya ma su zaɓi mutum mata ne da kuma matasa. Saboda haka shi ya sa ko da Allah zai sa ba mu ne alkhairi a cikin wannan tafiyar ba, to Allah ya sa wanda zai zo ya taimaki mata, ya taimaki matasa da al'umma a nan baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa a samu sauyi akan yadda ake ciki yanzu.
Na'am. To ranki daɗe, ga ki a cikin shirin Siyasa Daidai da Zamani na SVB Hausa TV. Wace irin rawa za ki taka idan Allah ya sa kin kai gaci a ita kan wannan kujera?
To gaskiya ƙudurina ma da zan iya faɗa ba za su lissafu ba.
Ya kamata ki ɗan wani abu daga ciki wanda al'umma za su ji domin su ji irin ra'ayinki da kuma me kika ƙudurta kika taho da shi domin ci gaban al'umma.
Ƙudure-ƙudure na shine na ce maka suna da yawa, sai dai a ce ka ɗan faɗi ƙalilan. Na farko dai gaskiya akwai mata wanda za ka dinga shiga irin ƙauyuka, za ka dinga ganin society ɗinsu a yanayin yadda suke da yaransu yadda suke. To abubuwan in ka shiga ba za ka ji daɗin kallon abun ba. To waɗannan, eh, yadda za ka ga yaransu ba ilimi, suna zaune sai dai su kasa musu tallace-tallace.
Kamar yaya?
To kaga ya kamata a ce su ma an san da su.
Wannan abun shi yake dukan zuciyarki kenan har ya ja hankalinki kika shiga ciki.
Gaskiya wannan abin shi ma yana ɗan taɓa min zuciya sosai.
Na'am. To yanzu in kin samu nasara za ki daƙile shi wannan al'amuran da ake gudanarwa?
Insha Allah, in Allah ya so ya yarda wannan abin za a yi da shi, shi ma in Allah ya yarda za a dubi wannan ɓangaren.
Na'am. To masu kallon mu za su so su ji kin taɓa shiga cikin harkar siyasa ne ko kuma wani muƙami na siyasa da kika riƙe?
Wannan shine first time da na shigo siyasa. Farko abin da na gaya maka, ina kishin abin, ina ganin abubuwan da suke faruwa wanda bana jin daɗin su. To in Allah ya so ya yarda in dai mun hau, ni dai a nawa ƙudurin In dai har Allah ya bani, to za a ga sauyi akan mata, matasa, marayu, almajirai, duk dai waɗannan in Allah ya yarda za a taɓa wannan abubuwa.
Menene fatanki da al'ummar jihar Kano da kuma 'yan ita Kano Santaral ɗin da kike buƙatar shugabantarsu a wannan lokaci?
To, fatana na alkhairi, ba abin da zan ce musu sai dai dukansu Allah ya saka musu da alkhairi, sakamakon ƙauna da ake nuna min da soyayya da ake nuna min ta fanni daban-daban. Ina ganin ƙauna, ina ganin soyayya a wajen shugabanni, a wajen kuma mata da matasa, duka suna ganin kamar cewar kukansu zai ƙare. To kuma insha Allahu kukan nasu zai ƙare a dai yadda ra'ayina yake.
Kika ɗauka ke a naki ra'ayi.
Yau insha Allahu Allah ya tabbatar mana da alkhairi, kuma ina musu fatan alkhairi.
Masha Allah. Kun saurari tattaunawa da Hajiya Dr. Samira Bala, ya takarar sanata a jam'iyyar ADC.